Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, ko kuma in ce idan ba ku shagala ba, a yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Auren Zobe, wanda Sa'adiya Musa Rimi ta rubuta. Ni Maman Hanifa da nike ƙoƙarin kama ku nike kuma ƙara tunasar da duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Auren Zobe kashi na ɗaya. Cikin yanayin lullumi na shigowar damina wannan shekarar, motar mulmulalliya mai azabar kyau da ta ɗauko gudunta tun daga cikin garin Abuja har zuwa nan birnin Kanon Dabo. Bata kuma tsaya a ko ina ba sai zuwa lokacin da motar ta yanke daga cikin garin har zuwa kuma kan babban titin Maiduguri Road, inda ta miƙe sambal tana kwarara gudu har zuwa kan titin takai da ke nan kan babban titin na Maiduguri Road ɗin. Daga nan bakin reka ya tsayar da motar suka gaggaisa da jama'a. Ana mashi barka da zuwa, daga nan kuma ya miƙa da motar zuwa cikin gari. Suna tafa a silo, duk inda suka wuce sai sun gaisa da jama'a. Rumfa-rumfa yake bi, mutane suna gaisawa har zuwa ƙofar arewa, nan kuma cikin kankari. Rumfar nan ta Baba Sarki ta dame ta cika da dattijai, an fito an yi zaman la'asar, kuma ga wanzamai nan a kusa kamar yadda ya saba ko da yaushe. Baba Sarki yana ajiye shi saboda samari masu tarin suma a kansu, ko yara ƙanana, kowa ya san da zaman shi, babu saurayin da ya isa yayi kan kararren kansa da suna yanzun nan da suma. Yanzun nan kaji Baba Sarki ya kira shi an saka wanzan ya sauke mai gashin kan baki ɗayan shi. Kankaran nan ya cika tatil da matasa tamkar wani ɗan siyasa ya sauka. Haka kan matasa suka taso cike da farin ciki. Malam Basiru ne ya ce, "Ɗan halakka ki ambato ana magana shi sai kuma gashi ya sauka." Muna da farin ciki a zuciyar sarkin noma kamar ya taka ɗan kan mutum. Ƙaunar shi da Yusuf daban ce a duk cikin yaran shi. Yusuf ya fito ne daga cikin motar, dogon dogon saurayi sankace ce kyakkyawan gaske da ya gaji da haɗuwa, kuma aka goge da ya kuma goge da ilimi na zamani da nagartar da ta haɗu da kuma tarbiyya irin ta manyan iyayenmu na karkara na iyayenmu na kaka da kakanni. Sai Mahmud da ya buɗe ɗaya daga kuma ɓangaren shi ma ya fito. Ingarman namiji ne, gogaggen bakatsini, tsayin su kuma da Yusuf ɗin kamar an zana su da tif kafin a sa su abota da juna. Cikin matasan Yusuf ɗin ya tsaya cikin kuma yanayin shigar shi da shadda gizna, ɗinkin matasan birni wanda suke sanye da shi da kuma Mahmud ɗin kala ɗaya ne kamar yadda suka saba ɗin. A tsakiyar matasan nan ya tsaya suna gaisa. Mahmud ko rumfar su Baba Sarki ya nufo, fuskar shi ɗauke da murmushi. Gaba ɗaya suke amsa sallamar Mahmud ɗin. Baba Sarki ne ke cewa cikin barkwanci, "Kowa ya ga zara zai ga wata, ga hanta da jinin Baba Sarki sun sauka lafiya a gida." Dariya baki ɗayan su ne da dattijan suka saka. Mahmud ɗin da tun da yake kallon Baba Sarkin nan tamkar mahaifinsa. Da haka dai Mahmud ɗin kamar sina yana kuma gaida su. Baba Sarki ya damƙe hannunsa cike da ƙauna suna gaisa ya ce, Ba mu saka rai da ganin ku ba, ganin ku ba ganin ba mu saka rai da ganin ku ba ganin yau. Yau Talata ga ku kuma kun shigo mana." Mahmud ɗin da murmushinsa da ya ce, "Wallahi baba, hutu muka ɗan samu shine kuma muka ce dai ƙara mu shigo gida a gaisa tunda dai mun kwana biyu ba mu shigo ba." Daidai na Yusuf ɗin ya ƙaraso shi ma ya shiga gaggaisa da su baki ɗaya. Gudan jini na Baba Sarki abin so ne wajen kowa. Tare suka shiga cikin gidan, ko kafin su isa ma tuni labari ya isar masu su gwaggwan. Ɗakin Hajiya Asabe suka fara shiga kamar ko da yaushe dai. Hajiya dai tana masu sannu da zuwa. Tana kuma ajiye musu fura da ruwa a kwanon sha daban-daban da na me kuma haƙoran Hajiyar nan suka zauna ana gaisawa, yayin da kuma yara duka suka haɗu suka baibaye su suna kallon kamar sun sami gidan zu.
Hala wani sha'anin ake a gidan nan haka? Naga duka gidan nan yau jama'ar cikinsa sun haɗu. Mahmud ɗin ne yake tambayar Hajiya yana kuma duban gayyar yaran da suka shigo. Da yawansu duk ga majina nan ta kankare a hancinsu, sai daman yage musu baki suke yi. Hajiya ta ce matar wannan yaron ce ta haihu jiya aka share suna, shine ta kaga gidan da jama'a haka, saboda mutanen ƙauyuka duka ba su koma ba. An samu kuma Zainabu. Wallahi malam ne ya ce wai ba sai an faɗa muku ba hidima da wani abu ko kuma ba ku yi ba yi hidima da hidima da babu ma yi kuke yi, don haka a daina ƙoƙarin kowane abu ya taso wai sai an faɗa muku. Shi yasa ko a waya ma Saminu bai faɗa muku ba. Yusuf ɗin ne ya ce haba Hajiya, to ai ba komai, a faɗa mana mana, ai dole mu ne ko idan ba a faɗa ba kuma abubuwa da yawa da ya kamata ma mu sani mu saka hannunmu a cikin shi za su yi ta zuwa suna wuce mu ba tare da mun san da su ba, har ya zama ma kuma mun ƙi ya zama na ba ma taimakawa. Sosai hakan da za a ci gaba da faɗa mana dukka dai wani abu da ya dace mu shiga ciki. Hajiya, a daina biye baba, a daina biye ma baba sarki, a dinga wannan ƙoƙarin. Mahmud ne ya faɗa shi ma. Kusan minti 30 suka ci, sannan kuma suka miƙe suka zagaye sauran ɗakunan matan na baba sarki. A ƙarshe dai suka dire a ɗakin gwaggo. Nuratu ce ke ƙoƙarin ganin ta kimtsa ɗakin tunda aka ce sun zo, saboda duk lokacin da ake wani sha'ani a gidan, ɗakin gwaggo kan fi na kowa baƙi. A dalilin duka surukan gidan nan suke zaman su su yi kuma dabdalar su da su da 'ya'yansu, ko da ko yanzu reka da gyaɗa suka kuma zauna. Bayan an gama suyar nama, duka yara da manya suka sha sha'aninsu, suka sha hirarsu. Don haka wani daro da suke kwashe shara da shi a cike na Nuratin ta cika shi da bawon rake da kuma gyaɗa. Gwaggo kyakkyawar bafulatana kimanin kamanninta da Yusuf kamar an tsaga kara, cike da kunya wadda kuma take yi wa Yusuf ɗin a matsayin shi na ɗan fari. Ta zauna nan suka sake gaisawa da shi. Ya shigo yana murna sai ya zauna shi ma suka gaisa, sannan ya karɓo makullin mota zai kwashe kayan da suka kawo, sannan ya kai musu kayansa ainihin gidan Yusuf ɗin da ke bayan gari nan wajen kotu. Sosai suka zage suna hira a falon gwaggon yayin da take tambayar Mahmud wajen inda Mahmud ɗin ya ce lafiya ƙalau, lafiya ƙalau suke, zuwa jibi za mu wuce can ɗin insha Allahu, ta can kuma sai mu juya wajen aikin namu. A kunyace gwaggo ta ce ko dai kuna jin ku dai kuna jin daɗin zaman ku a haka nan, ku yi ta neman kuɗi kuna tarawa tare da kuma kashe ma dangi, amma ku ajiye iyali wajen da za a ma riƙa kashe kuɗin a samu lada kun gagara. Mahmud ɗin da ya shafa kai a hankali yana kuma dariya. Tsakanin gwaggo da inna bai san wanda ya fi wani son ya ga sun yi aure ba. Wancan zuwan da suka yi har ma cewa inna ta yi baba sarki ke wai ɗaure mana masu gindi, inda kuma ya matsa su yi aure ai da tuni sun tsaya sun yi auren, amma ya bar su da su sai suke faman yi masu zancen auren a koda yaushe. Ta ce tara ku kawai nake yi, amma insha Allahu da daidai da daidai da daidai ɗaiɗai da ɗaiɗai zan ba ku mamaki. Kuna zaune za ku ga mata na sanya an kuma wanke su an kawo muku su har gidajenku. Aure lokaci ne, idan lokaci yayi, lokacin yin shi yayi, za mu yi ne gwaggo, ku kwantar da hankalinku. Akwai shirye-shiryen haka a ƙasa insha Allah. Yusuf ɗin ya faɗa yana dubanta. Nan suka zauna har dare sai da kuma suka ci abinci, sannan bayan sun yi hira da su baba sarki suka wuce kyakkyawan gidan Yusuf ɗin da ba za ka taɓa zaton cewa a ƙauye yake cikin ƙaramin gari kamar Rimi ba. Kwanansu 3 a garin kamar yadda suka yi niyya kuwa, duk wani alheri da Yusuf ɗin ya saba ma matasa da tsofaffi idan damina ta matso na rabon taki da kuɗaɗe duka ya yi musu cikin kuma kwanaki ukun nan. An canza ma baba sarki daraktocin noman shi baki ɗaya. Ranar Alhamis da safe duka suna a ɗakin baba sarki ɗan a zaune da shirinsu na wucewa ɗan dume. Da fara'arsa sosai kamar ko da yaushe dai yake duban su. Ku turawan gwamnatin har yanzu ba ku fara shirin ajiye iyali ba ne?
Baba sarkin ne ya tambaye su. Muna nan dai muna dubawa baba, in Allah ya yarda kwanan nan za ku ji kyakkyawan labari. Yusuf ɗin ne ya faɗa da murmushinsa. Haka ne. To Allah dai ya tabbatar mu da alkhairi. A ci gaba da kulawa da lura da kuma amanar da aka ɗora maku ta wajen aikinku da kuma ta kawunanku gabaki ɗaya. Ko da yaushe mutum ya sanya tsoron Allah a gaba, kuma kada jin daɗin duniya ya taɓa sawa mutum ya manta daga asalin inda ya fita, har ma ya yada nagartar gidansu. Ubangiji ya muku albarka ya duba muku lamuranku. Da haka dai suka fito daga gaban shi suka kuma sake shigewa cikin gidan wajen su gwaggo, suka sake musu sallama. Yadda motar ta shiga haka suka fito. Jama'a suna ta faman miƙa gaisuwarsu da Allah ya kiyaye kamar wasu 'ya'yan siyasa. Kamar yadda suka yi marimi shigar la'asar haka suka yi magarin Ɗandume. Inna suna a zaune da yaya Mariya a cikin babban rumfarta. Wasu tsofaffi wasu atamfofi ne da basu wuce ƙwaya 10 ba, sai leshi biyu suke jera a cikin wata jaka. Idanta a kai kamar okay ayon ta kai kayan amare. Inna ta kalli yaya Mariya ɗin da ta dafa baki tana duba su da dariya a fuskarta tana kuma dariya. Hannayenta ta ware ta ɗaga sama ta ce wallahi inna babu ruwana, bai kira su ba. Allah ne da ya dubi maraicin su ya cece su suka zo a yi da su. Shiga cikin rumfar suka yi da dariyarsu suma. Nan kusa da ya Mariya ɗin suka zauna. Yusuf ya fara ɗaga kayan yana tsokanarta. Yayarmu yar kasuwar duniya, bana kuma nan kika dawo ko dan dai kin ga azumi ya matso ne. Da dariyarta ta dubi inda ta ce cone ta cona fuska tana hararar su dukkaninsu ta ce lefan ku ne Allah ya yi kuma za ku gani yau za a miƙa shi ranar Asabar ɗaurin aure nan gidan kawu Ma'azu a Funtuwa. Ido suka ware ga baki ɗayansu suna dubanta yayin da Mahmud ɗin ya matsa da sauri ya kama hannun innasa ya riƙe ce da wasa dai amma yaya Mariya take ko inna zolaya ce irin wadda ta saba ko. Inna ta amshi hannun nata ta ce Allah dai ya nufa ku sani shi ya sanya kuka iso kafin a yi. Diyar kawunka Ummu na nema maka kuma bai watsa min ƙasa a ido ba ya bani komai na wahala ya yafe. Wannan ma yayarka ce ta matsawai ba za a yi hakan ba sai an mata ko yaya ne shi ya sanya aka haɗo wannan lefa aka yi musu. Tun da dai ba ita kaɗai za a yi ma auren ba da 'yan uwanta duka sun kuma kawo musu nasu, su uku zai auren. Ƙwandalar ka dai ba a nema ba ma balle ka ce wai baka shirya ba. Aure ne za a ɗaura ranar Asabar, watanni 3 suka rage mata ta kammala diflomarta. Idan ta kammala a yi sha'anin biki. Ba da ni za ku yi daƙiƙin wannan zaman zangeramar ba. Na fahimci so kake yi sai ƙasa ta rufe min ido tukunna da ka ajiye iyali da malam yana nan ai baka isa ma ka kai haka ba. Sai kuma ta sanya kuka. Duka dai su uku suka yi kanta suna kuma bata baki. Shi dai Mahmud san ran shi dai a bar batun auren nan. Shi ummun ma ba wai gane ta zai yi ba a cikin kuma 'yan matan gidan ma, amma wai a yanda innan nan ta hassalu ya bi ta da a hankali ko daga wani ko ɗagawa ne ya samu dai a yi shi yafi. Shi ko Yusuf da ya samu inna dai ta yi haƙuri da kukan sai ya ja yaya Mariya ɗin suka fice suka bar Mahmud ɗin da inna tana kuma yana ta faman kawo mata ƙabli da ba'adi. Cikin garin Katsina ya ɗauki yaya Mariya suka tafi. Lefe na 'yar gata ya haɗo wa ummun kaya ne na garari na gani na faɗa. Akwati seti biyu har da kuma yaya Mariya ɗin ta yi kuka saboda jinjina ƙaunar da ke a tsakankanin Mahmud ɗin da Yusuf ɗin. Nan ko gida Ɗandume inna ta kuma rantse ta sake mayawa ta sake rantsuwa aure ranar Asabar ne babu fashi. Sosai Mahmud ɗin diye laushi yana kallon makota da matan baffanin shi suna ta zuwa ganin lefen da yaya Mariya ɗin ta haɗo a wata jaka guda ɗaya da za a haɗa kayan a ciki. Yana nan dai baffan shi Salihu ya shigo. Nan kawai suka zauna shi da Baffa Sani suka tusa shi a gaba da nasiha akan auren da nuna mishi kuma muhimmancin auren da gatan da aka yi mashi. Kwarai jikin shi da ya sanyi da yanda kuma suka dai riga suka rinka danganta rashin auren shi da rashin mahaifin shi a duniya. Su kuma bai mai da su komai ba, shi ya sanya ma suka dai riƙa faɗa mishi suka riƙa faɗa shi kuma yana jin kamar ma kila Kiɗa suke yi a kufai. Ita ko Inna aure ne dai ta faɗa babu fashi. Ummul Kairi ta riƙo mai diyar ƙaninta Bashir da ke can gida Funtuwa. Yarinya ce da bata wuce 18 ba. 'Yan uwanta ma maneman su suka fito, shine da ya zo faɗa ma Inna ta roƙa Mahmud ɗin Ummul Khairin shi ma. Bayan sallar magariba yaya Mariya da Yusufa suka dawo. Zuwa lokaci ne Inna ta shiga ta dam, tana kuma tunanin sabon salo Yusuf ɗin ya ɓullo da shi, ya ɗauke Mariya saboda wai kada a kai kayan a ranar. Nan tsakar gida kam suke a zaune da Mahmud ɗin, yana ta faman ɗanya da kai, ya ƙi kuma ya ƙi sakin jiki su yi hira kamar yadda suka saba. Shi kau sai salo salo yake mata duk dan da ya samu ta sauko daga fishin da take yi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Masu
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna